على أسعد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da jinjira marasa iyaka su tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bisa kaddara wasa da yardarsa da amincewarsa ya kaddara haduwar mu a wannan masallaci mai tarin albarka, ci gaba da karatun waton al-arba'un an-nawawi na Abu Zakariya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sakanka masa da alkhairi. Wannan zamani na uku cikin jerin karatutukan littafin al'arba'un Nawawi, wanda a satin da ya gabata muna cikin hadisi na biyu, hadisin Umar dan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda. Mun zo kan daidai gabar da ake tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa akhbirni anil ihsan, ka bani labari game da abin da ya shahi kyautatawa. Menene ma'anar kyautatawa? Mun fassara wannan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Daga yau za mu tashi a gaba ta gaba inda yake cewa fa akhbirni, qala fa akhbirni 'ani as-sa'a. Sai ya ce masa ka bani labari game da abin da ya shahi tashin alkiyama. Fa akhbirni 'ani sa'ati, ka gai min menene, yaushe ne za a yi tashin alkiyama, yaushe ne za a yi tashin alkiyama. Kun ga mai tambayan bai ƙara maimaita, bai ce sadaqta wa lokacin da ya ce an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, bai ce sadaqta ba saboda tafarin ta isa. Abin da yake ne da as-sa'a shine wato tashin mutane daga cikin kaburra zuwa ranar zuwa gun Allah subhanahu wataala. Kuma ana nihin al-ba'th, fitar da mutane daga cikin tashin daga cikin kaburra. Malami suka ce abin da yasa ka sanya mata as-sa'a lokaci, saboda lokaci ne mai girman gaske, kamar da Allah yake ki faɗa a Qur'ani mai girma, يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يا ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku, lalle girgizan tashin alkiyama to abu ne mai girman gaske. Da ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akhbirni an sa'a, fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il. Wanda ake wa tambaya shine al-mas'ulu anha, wanda ka kayo kake wa tambayar cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam bi a'lamu min as-sa'il, ai bi wanda ke tambayar ba sani. Ma'ana kai da kake tambaya ta, ni ban sani ba kamar da kai ma baka sani ba, domin tashin alkiyama abu ne wanda Allah subhanahu wataala ya keɓance ilimin sa wato gare sai na cikin mafatihul ghaib, abin da ba wanda ya san sai Allah subhanahu wataala. Mutane da dama sun zo suna tambayar manzon Allah kan tashin alkiyama. Hadisai da dama sun rawaito kan cewa sahabbai suna tambayar manzon Allah yaushe za a yi tashin alkiyama. Kadibi girman imanin sahabbai, wasu ke tambayar annabi lokacin da za a yi tashin alkiyama. Har ma Allah yake cewa manzon Allah yas'aluka an-nasu 'anis sa'a qul innama 'ilmuha 'inda Allah wama yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. Ala hadhabi kenan. Allah ya ce yas'aluka an-nasu 'anis sa'a, mutane suna tambayar ka game da tashin alkiyama, yaushe ne za a yi tashin alkiyama, yaushe Allah zai tada mutane da cikin kaburransu a yi hisabi, ɗan aljanna su tafi aljanna, Allah ka sanya mu ciki, ɗan wuta su tafi wuta, Allah ya kare mu da su. Sai Allah ya ce qul ilmuha inda Allah, ka faɗa musu ilimin tashin alkiyama, lokacin sanin radda za a yi tashin alkiyama abu ne wanda Allah ya ɓoye wa kansa sani. Wa ma yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba, waye kar sanar da kai annabin Allah ta yi alƙiyama tana nan kusa. Haka Allah yake cewa a wata aya yas'alunaka ka'annaka khafiyun anha, suna tambayar kamar baka son ka gaya musu lokacin da za a tashi alƙiyama.
Manzon Allah ne wasu cikin mutane suke zargin kamar annabi yana ɓoye musu ne. Sai Allah yake cewa qul inna ma ilmuha indallah, faɗa musu lokacin tashin alkiyama Allah kaɗai yake bance maka sanin wannan abun, walakinna aktharan nasi la ya'lamun, sai dai mafi yawan mutane ba su sani ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam hadisi ingantacce ya ce a ranar juma'a ne aka halitti annabi Adam. A ranar juma'a aka sanya shi aljanna. A ranar juma'a Allah ya saukar da annabi Adam daga ƙasa, daga sama, daga aljanna zuwa ƙasa cikin wannan duniyar. Sannan kuma watan a ranar juma'a ne za a yi tashin alkiyama. Allahu a'lam wace juma'a, shi Allah shine ya keɓance makansa sani. Da wannan hadisin malamai suka ce da kaga an roshe dukkanin zancen mai cewa a ne kaza za a yi tashin alkiyama. Kusan a shekarun baya an tace ta wace lande mil kaza za a yi tashin kiyama ko to abu ne wanda yake ƙarya, ba wanda ya san wannan abun. Allah subhanahu wataala shine wanda waton ya bar wa kansa ilimin tashin alkiyama. To da manzon Allah ya ce wa malaika bai sani ba, dan kasancewa wa ma utitu min al-ilmi illa qalila, abunda aka baiwa dan annabi Adam na ilimi to kadan ne. Duk karatunka, duk iliminka, sai ai maka tambayar da baka san amsanta ba. In ka hi abun nan zama ka zan kafi mi karatu, to idan aka tanta da ilimin Allah subhanahu wataala, wato Allah ce wa ma utitu min al-ilmi illa qalila, ilimi dan kadan ne Allah bai wa mutane. Allah subhanahu wataala ya sanya albarka cikin dan kadan kin da ya ba mu. Sai malaika tambaye manzon Allah ya ce akhbirni an amaratiha, ka bani labari akan amaratiha, ai alamatiha, alamomin tashin alkiyama, ashratuha. Shine Allah yake cewa fa hal yanzuruna illa as-sa'a, ba komai mutane suke jira face tashi alkiyama, an ta'tiyahum baghata, kawai sun kin imani ne suna jiran sai kiyama ta zo musu kai tsaye. Allah ce ai tuntuna alamun su zo, faqad jaa ashratuha, alamun tashin alkiyama su zo. Malumai suka raba alamun tashin alkiyama kashi biyu, akwai alamatu sa'a al-kubra, kuma akwai alamatu sa'a as-sughra. Mai kira suna al-Uthaymin alaihi rahmatullahi ta'ala da ya zo akan sharhin wannan hadisin sai ke cewa malaman ilimi har ya sun kassa sun rarraba tashin alkiyama kashi uku. Akwai ashrat, alamun tashin alkiyama kashi uku. Akwai alamat ashrat, alamatu sa'a allati madat wantahat, akwai alamun da su riga sun shude, an riga an kare da su, wanda su an riga an wuce da su. Akwai ashratu sa'a lam tazal tatajaddad, akwai abin da kuma har yanzu suna ta faruwa, alamun tashin kiyama ne wanda har yanzu suna ta maimaituwa. Akwai wanda an riga an kare da su tuntuni, akwai wanda kuma suna ta zawwa suna hucewa. Sannan kuma akwai alamatu sa'a al-kubra wanda za mu gani. Na daga cikin alamatu sa'a, alamun tashin alkiyama, daga ciki akwai bi'thatun nabi sallallahu alaihi wasallam, aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kai haƙuri ka bar shi. Bi'thatun nabi sallallahu alaihi wasallam, aiko manzon Allah alama ce min alamati sa'a. Zawar manzon Allah duniya yana karantar da mutane cewa kowa ya kulla kayansa, kiyama za a tafi, an lokacin ya to. Ina fatan mun fahimta. Abu nabi kasratul mal, yawaitar dukiya, yawan dukiya a hannun mutane na daga cikin abun da ke nuna cewa alkiyamar nan ta zo. Yawaita dukiya kamar da manzon Allah ya faɗa na daga cikin alamun da ke nuna cewa alkiyama ta zo. Abu na gaba, intisharul fitan, yawaita fitinoni, yawaita tashin hankali, yawaitar fitina a duniya, tashin hankali yawaita a duniya alamar tashin alkiyama. Sannan kuma daga cikin alamun tashin alkiyama za a wayi gari wasu mutane za su bayyana suna kiran kansu su annabawa ne. Za a wayi gari wasu mutane za su dinga da'awar annabtaka, su ce su annabawa ne, irin su Musailamatul Kazzab. Malam Jabir ya fito a zamanin Abubakar Siddiq, Allah ya kara masa yarda, ya ce shi ma nabi ne, shi ma annabi ne, da shi da ta mace ake cewa Sija ko Saja. Wannan matar ita ce ita ma annabi ya ce, shi ma ya ce annabi ne. Daga baya kuma sai wayo ya mata wayo ya aure ta, sai ya aure ita wannan matar. To sai aka tambaye shi, ka ce kai annabi ne, annabi sallallahu alaihi wasallam ana yi masa wahayi, kai ma ana maka wahayi? Yace kware da gaske ana yi mai wahayi. Aka ce karanta abin da ake saukar maka. Yace ai Allah ya saukar mai da wata sura da ake cewa alfil. Aka ce karanta mu ji. Yace alfilu wa malfilu wa ma adraka malfilu. Duk kana kaji ka san ba tsarin Qur'ani ba ne ko?
Wato shi alqur'ani ba abun da yake sa balaga. Haka zuhurul mudda'in nubuwa, mutane da yawa za su fito suna iddi'ai, suna kiran kansu su annabawan Allah ne, alhali kuma daga manzon Allah babu wani annabi da zai zo a duniya. Kaga wannan alamun na cewa bi'satun nabi, manzon Allah ya huce ko alamatu wanda sun riga sun wuce, annabi tintin ya rage ya huce. Yawaita dukiya ba yau ba ne aka fara samun kuɗi a hannun mutane, an jima ana wasa da kuɗi, ana wasa da kuɗi a cikin al'umma. Sannan kuma fitintinu, tura da manzon Allah ya bar duniya, tura da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rabu da duniyar nan, duniyar musulmi take cikin tashin hankali wallahi. Kuma ƙofar fitinar ta yi dan sauƙi ba a lokacin Abubakar da Umar, amma ana kashe Umar dan Khattab, ana kashe Umar dan Khattab gaba ɗaya sai fitina ta bare a duniya. Daga wannan lokacin har yanzu ba a samu zaman lafiya ba a duniya wallahi. Tun daga Umar bin Khattab aka kashe sa, yana zai sai sallar subahin aka kashe sa, tun wannan ranar har yanzu duniya ba taɓa samun kwanciyar hankali ba. Kaga wannan duka su riga sun wuce ko? To kuma masu kiran annabawa ai abin yanzu yayi dama, sai dai a ta kira walitaka da ta fita annabi. To kuma akwai qabdul ulama. Daga cikin alamun tashin alkiyama shine Allah zai dinga doke malamai, za a dinga zare malamai daga cikin al'umma. Za a dinga zare malamai daga a cikin al'umma. Zare malamai ma'ana amsha rayuwarsu, Allah ya musu wafati, Allah ya karɓi rayuwarsu, alama ce ta cewa an zare ilimi a cikin al'umma. Wallahi akwai malaman da garin ga an yi su tun daga suka tura da suka mutu har yanzu ba ta saki mai ta irin su ba. Kuma ba su ba garin nan ba kadai, a duk duniyar musulmi in kaga an ce maka wannan malami ne ya shahara, ya karantar, ya ilmantar, ya dan Allah yake yi, in ya mutu samun wanda zai maye gurbin su wallahi aiki ne mai wahala, aiki ne mai wahala. Allah ya ji kan Malam Umar Sani Tambari, daga cikin malaman farko da suka karantar da mutane addini nan garin, aqidar sunna, yana cikin malaman fari. In ka ɗauka hatta cikin dariƙa akwai malaman da suka wuce garin nan ba taba samun irin su ba wallahi. Har a dariƙar garin nan akwai malaman da sun wuce, irin su margayin Malam Basiru, Allah ya ji kansa, irin nan gebe argo in kaje Malam Basiru malami ne, irin su Malam Mahmud dan Sha'ai malumai ne, dattizawa masu alfarma, masu karatu, zare su har yanzu kujera su ba taɓa samu wanda zauna gunta ba wallahi. Lokacin da Malam Umar ya jagoranci sunnar garin nan tsawon shekarun da yayi a garin nan, wallahi Ahlus sunna ba taɓa samu ba taɓa shiga cikin rikici ba. Duk abin da za a taso na rikici da an zo gaban malam an walwale ta. Amma daga radda Malam Umar ya rasu har yanzu Ahlus sunna garin cikin tashin hankali yake suke. Wannan baya shiri da wannan, kuma Ahlus sunna ne, wancan baya shiri da wannan, duka alamu ne nami na tashin alkiyama. Kuma me ya kawo wannan shine zara malumai a cikin al'umma. In ka ɗauka misali irin Kano, in ka ɗauki misalin nan kusa kusa wanda ya rasu Dr. Ahmed Buike rahim alaihi rahmatullahi ta'ala, tun da ya rasu har yanzu a Darul Hadis ba taba zauna sama wannan kujera ta karatun hadisi ba. Doki Muhammad Albani Zaria, tun da ya rasu kujerarsa ana dai yi, amma kan ba irin da malai yake ba wallahi. Doki tafsirin Sheikh Jafar Mahmud Adam alaihi rahmatullahi ta'ala, tun da ya rasu ana tafsirin, duk da wanda ke tafsirin malami ne, duk malumai ne, amma kuma ba kamar yadda malam yake yi ba. To alama ta tashin alkiyama, Allah zai dinga zare malamai a cikin al'umma. Allah ya samu wanye lafiya, Allah ya samu wanye lafiya. Sannan kuma yawan kashe-kashe zai yawaita a duniya. Daga cikin alamun tashin alkiyama yawan kashe-kashe zai yawaita a duniya. Tun muna jin labari ana ta yaƙin Gaza, ana ta Syria, wacece Iraq, aka ta su yaƙin Saddam, har abun ya zo kusa kusa gare mu nan Libya ko har abun ya taho Najeriya, muna jin shi ana ta Boko Haram, aka zo Mali aka ta buge-buge, aka zo Burkina, har abun ya kawo cikin uwa Niger. Duka wannan alama ce ta mi ta tashin alkiyama. Kuma yanzu aka diba duk duniya fa, wallahi duniyar musulmi ba za ta samu zaman lafiya ba sai da aka ce maka turawan duniya gaba da sun shiga cikin matsala. Daga lokacin da Faransa da America suka shiga cikin matsala a duniya, daga ran nan musulmi sun wanye lafiya, sun kwanta lafiya, kuma kiyama ta zo ƙarshe kenan. Allah ya dace da mu. An zo nan gaba 'yan uwa lokacin da bindiga ba ta amfani, wannan sharsharkin da ake aza wallahi ba sa amfani. Dole sai an koma yaƙi iri da ake yi a baya, takobi da mashi da kwari da baka za a dinga tafiya. Allah ya datar da mu. Sannan kuma taqarubuz zaman na cikin alamun tashin alkiyama, lokaci zai kusanta, lokaci zai yi kusa. Yanzu zai kaga a sati dandana an canye sati, baka gane cewa lokaci na tahiya wallahi sai in kana aikin gwamnati.
Wallahi mutum bai gane lokaci na tahiya sai yana aikin gwamnati ko yana amsa kuɗin haya ko shi na ba da kuɗin haya. Wannan uku in kana yin ɗaya daga cikin su, kana gane cewa ashe wata na saurin mutuwa. In kana biyan haya, kaga sharrin haya, in kana biyan haya daddanin an ce maka wata ya ƙare, kawai ka ji an turo maka sammaci, a tattaro a tattaro a kawo. Haka in kana karɓar kuɗin haya, dandanan ka ji dele yayi, in mai amsuwa ke ka maka ya kawo. Haka in kana amsa albashi a gun hukuma, dandanan ne wata ya mutu. Sai ka shekaran jiya ne ka amso kuɗi, kuma gashi nan yanzu ka ƙara dawowa amsa kuɗi. Kaga lokaci yana da kusanci ƙware da gaske. Allah ya datar da mu. Shi yasa kaga kuma daga cikin abin da sa Allah ya kawo taqarubuz zaman, saboda Allah ya yassare mana ababe da yawa. Yanzu kaga da in aka baka letter zuwa Yamai Ismail, to ba zan can sati na ba zuwa Yamai ka je sai Yamai ka kai letter. Amma yanzu cikin kalske sai gwant kawai har a beli video zaka iya yi, kawai ka tari mutun ne kawai ba za ka iya ba a duniyar nan. Mutum na America yana Saudi Arabia, za ku yi hira da shi ta musamman, kana ganin shi yana ganin ka. Ai komai ya rige ya kare. Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu. Aikin hajji kai tsaye cikin wuni guda ka zo Makka, daga Yemen ka tashi cikin wuni guda, awa nawa ne an ji? Awa 8 ne ka wanye ka sauka. To amma kaga da mutane sai mutun ya shekara 5 bai zo Makka ba, da ƙasa ake tahiya. Ni na ga dattijan suka yi tafiyar Makka, suka je Makka da ƙasa garin nan, da ƙasa suka ratsa ta Chad, suka fita Sudan, ta wannan hanyar suka tafi, suka shiga jirgin ruwa, suka taka jirgin ruwa suka isa, suka je suka yi aikin haji kuma suka dawo. Amma wasu shekaru ake ana tahiya. Yanzu kaga mai yan fanka yanzu aka ce mutum ya taimaka da ƙasa, sai da ya ce wallahi salamun qawlan min rabbir rahim, bai iyawa. Saboda a Roma jiya kashe mutane, kun babu iskwar ko. Sannan kuma daga cikin alamun tashin alkiyama in wa guje, isnadul amr ila ghairi ahlihi, shine a banyawa mutum abin da bai tattata da shi ba, a muqami ne da sauransu. Kaga mutum an yi nomekin shi postin da shi kai ne ya san da wallahi bai cancanta ba, shi kai ne ya san bai dace da wannan hurin ba, amma a ɗauko sa a azasa. Sannan kuma daga cikin alamun tashin alkiyama duka wa'annan as-sughra ne, shine mutum zai dinga burin ina ma ya mutu. Wallahi na a garin nan na tawa na ga wanda talauci ya masa daurin guhun goro, an aka je makabarta ce wallahi ina ma shi aka kawo makabarta, ya ce shi wallahi ina ma an kai shi, inda ma an kai shi. Tamannil maut, idan alkiyama ta kusa mutum zai dinga gurin ya mutu. Wannan alamatu sa'a as-sughra. Daga cikin alamatu sa'a al-kubra akwai zuhurul mahadi, mahadi zai bayyana. Akwai mahadi wanda sunan sa irin sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sunan baban sa irin na baban Annabi, sunan mamansa irin sunan mamar Annabi. Haka zai fito mahadi a gurguje. Sannan kuma masihu Dajjal zai fito, Dajjal zai hito, zai iddia'in shi kuma allantaka zai hito, ya ce shi Allah ne. Kuma duk duniya sai ya kewaye ko ina cikin da kafafunsa, duk duniya ba sama abun hawa ba, a kafarsa zai kewaye duk duniyar nan banda gari guda biyu. Zai shiga kowane gari, kuma kowane gari ya shiga sai ya ja rashi tawaga, banda gari guda biyu, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zai shiga Makka ba, ba zai shiga Madina ba. Allah zai turo mala'iku na musamman su yi gadin Makka da Madina, amma kuma zai tsaya bakin Makkan da Madina ya kira duk wani tsohon da iska zai hito ya bisa. Duk wanda bi Dajjal ya halaka. To Dajjal kin kuma Annabi Isa zai kashe sa, aiko sai Annabi Isa ya sauko. Akwai nuzul Isa, Annabi Isa zai dawo duniya, dan na Maryam zai dawo duniya, amma in zai dawo ya bi addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan a samu ya ajuju da ma ajuju, wasu diyan Annabi Adam ne kamar kwari guda bi gajejjeru, ga su dan karen yawa, sannan kuma ga dan karen tafiya, kuma ga dan karen shan ruwa. Yanzu ya ajuju wa Malam Jabir idan suka zo Flavin Niger, kawai zama guda ne sun shanye ta sun wuce. Zama guda kai tsaye sun shanye Fleuve Niger sun wuce. Na bayan su suka zo sai kamar a shekarun baya an taɓa yin ruwa a wannan wurin. Allah ya datar da mu. Sannan kuma tulu'i shamsi min maghribiha, rana za ta fito daga yamma. Ai daga yamma, ai rana tana faɗuwa yamma ko? To a ranar da za a tashin kiyama rana za ta fito daga yamma. Sannan kuma akwai dabbatul ard, akwai wata dabba za ta fito, wasu ka ce taguwar Annabi Salih ce wadda aka soke, to za ta fito duniya. Sannan kuma wani wato wani hayaki zai haɗe duniyan nan gaba ɗaya, Allah ya kare mu. To wannan daga cikin alamun tashi alƙiyama kenan ko? To shine nan sai yake tambayar manzon Allah, ka bani labari akan alamun tashi alƙiyama. Sai ya ce an talidal amatu rabbataha, wa fi riwayatin rabbaha, kuyanga ta haihi uwar gijiyanta, ma'ana Wasu malamai suka yi saɓani wajen fassara wannan kalmar. Wasu suka ce abin da ake nihi watan bawan mutum wanda yake bawa ko kuma baiwa za ta aihi wanda zai mulki al'umma baki ɗaya. Bawa ne wanda uwarsa baiwa ce, shi bawa ne, sannan kuma ya zo a waye gari ya mulki mutanen da suke ahrar, ‘yantattu. Ina ba ta kun fahimta. Wannan shi ne fassarar farin wanda yake mutum bawa sai kuma ya waye gari yana mulkan kakan jikokin wanda suka mallaki iyayensa. Ai kuma yanzu da ana dogon bincike to sai dai a ɗan rihe wasu ababe ko ana rihewa. Mu gode wa Allah akan ni'matul Islam da ya ce man satara musliman satarahu Allah fi dunya wal akhirah. Allah ka ƙara rufa mana asirin duniya da alkiyama. Wasu ka ce a'a, an talidal amatu rabbataha, abin da ake ni da shi shine me yake da suna diya ai bai ai me yake kuyanga za ta kwanta da mai gidanta sai ta haihi dan da dan sai ya zamanto mai gidan uwarsa ce. Yanzu misali idan mutum na da kuyanga, lokacin da ke da kai kuyangu, sai ya kwanta da kuyangarsa tunda an halitta masa, sai ya kwanta da sai ta ciki, idan ta haihu in bai inta da ita ba, to idan ya mutu dan shi zai iya gadan uwarsa a matsayin mi baiwarsa. Ina ba ta mun fahimta. Amma suka ce wancan kauli na cewa wai suka bazanto bayu za su mallaki ahrar shi ne mafi rinjaye, inji al-Usaimin alaihi rahmatullahi ta'ala. Kun ga wannan alamar tashin alkiyama. Sai manzon Allah ya ce wa antaral huffata al'ar al'urrata al'alata yatatawaluna fil bunyan. Zaka ga al-huffat, mutanen da ba sa yawo da takalmi, wanda ba su da takalmi, su a aqida su ba cika tahiya da takalmi ba. Sannan kuma al'urrat, wanda ba su da tufafin da za su tufatar da su, ma'ana ba sa da kayan kirki da ya tufatar da su, ba su sa kayan kirki ba, ba suna da biya tsirara tunda ba lokacin maguzanci ba ne. Kun san wallahi mu ƙara gode ma Allah akan wata ni'ima ta addini. Shi yasa ina ga mutun yana fanka kamar Ismail, abun mamaki yake bani. Da ya san irin da aka yi rayuwa a baya, aka karanta masa da aka yi rayuwa a baya, to zai tausaya wa kansa. Ashe musulunci ya tuwa ta komi. Da mata ba san riga ba, ba walki ne ake sawa, walki ne mutum yake yawo da shi, walki. Amma yanzu sai musulunci ya karanta da mu tufafi a sanya, ai kaga kuma Allah godiya, sai ga kuma mutun ya kuma wai su saba shike, har mace tana shawar ta fito tsirara irin jahiliya da aka yi. In ka ɗauki tarihin shekarun baya a Niger, shekara 40 suka wuce a Niger, ka je mai ka gani abin da ke faruwa. Wallahi bakin isa in ka je ƴan mata kowace haka indi babu riga suke ta yawo, a shiga cikin ruwa a yi wasa, a hito a ta abin da ake yi. Shekara 20 suka wuce har irin soyayya da ake ta ƴan mata da samari ba sa ta zina ana iskanci ba, sai abun nan ne da ya zo zamanin ƴan polio, renon polio su ne duk ya kawo wannan iskanci ko yaro ƙarami ya san mace, amma da ba a sai kaga mutum ya yi soyayya da yariya har akai an rabu, har kuma ya mai mata magana yake kamar ya ga sarakuwa ta wanda yake so ci. Amma yanzu ba kai, Allah ya ruha mana asiri. Shine cewa an taral huffata al urrata, wa'inda ba sa saye da tufafi, matsirata ba sa tufafin kirki da su rufatar da su, al'ada ta talakawa, saboda talauci abin da zai ci ma wuyarsu yake wuya yake musu. Ka san illar talauci, illar talauci na sa mutun ya daidaice, ya gigice, ya haukace. Talauci na sa hauka wallahi. Talauci musiba ne. Shi yasa manzon Allah yake roƙon Allah ya ce Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqri. Allah ka tsare ni da kafirci da talauci, domin talauci na iya sanya mutun ya kafirta ko Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. To saboda talaucin su abin da zai ci ma gagara su yake yi, ba sa da abin da za su ci. Sai annabi ce tatawaluna fil bunyani, suna gasa wajen tsawaita gidaje. Gidana ya hina ka girma, gidana ya hina naka kyawo, gidana ya hina naka kaza, yafi naka kaza, yafi naka kaza. Sai nace to yanzu ka je in kana son ka gane wannan abun, ka shiga sabon gari ka hau wani etage, ka kalli etage kin nan tawa, cikin etage 100 in sun cikin etage 100, to in ba Allah ya tsare ba etage 80 da 15 duka da wanda suka yi su da kawai suka fice. Ba su kuma bai karatun ba. Eh? Wasu zaman to duka nasu ne ko? Ana so an ga cewa ashe mazauna ƙauyen da suke watan ri'a shita'i masu tsakiyar ƙananan bisashe wanda suna cikin ƙauye suna zaune ba su takalmi ba tufafi ba abinci da za a ci, aikin su kawai shine kiyan ƙananan dabbobi.
Gasu sun shigo cikin birane suna gasar gini, gini, gini. Wallahi akwai wani gida da na zo na shigar cewa ne na ce mai shi ko eske kana tuna mutuwa? Wani abu Malam Jabir ya huce hankali. Duk da yawan dakunan gidanka cikin daki guda zaka kwana, haka haka dan kwairo ya ce ko duk yawan gidanka cikin daki guda zaka kwana, sannan kuma saman matala guda zaka kwana, kuma a gehe guda zaka kwana. Ba wanda iya yayi ratata saman tura plus ya ce jiya mamaye ta, ba ka iyawa. Allah ya rufa mana asiri. To annabi ya ce tatawaluna fil bunyan, suna watan gasar wajen tsawata gidaje, wajen yin manya-manyan etashki ne. Ashe gina manyan benaye a cikin al'umma alamar ta mi ta tashi alkiyama. Allah ka samu dace. To sai a ƙarshen hadisi kenan ko sai Umar dan Khattab yake cewa thumman talaqa, sannan wannan mutum ya tafiyarsa wanda ya zo yau manzon Allah tambayoyi sai ya tashi ya tafiyarsa, bai ce ku annabi komi ba, kun bai ce ma kowa komi ba, sai ya tafi. Falabistu maliyan, dan Khattab ya ce sai na dan zauna wani dan lokaci. Maliyan ma'ana dan lokaci, kamar da ya zo cikin Alqur'ani, wahjurni maliya, ka dan kusan ka nisance ni wani dan lokaci. Umar sai ya zauna gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani dan lokaci, suka ce kwana uku. Har bayan kwana uku Umar yana jiran annabi ya ce masa wani abu, domin ya san akwai karatu. Thumma qala, sai manzon Allah ce ya Umar, ya kai Umar, atadri man as-sa'il, shin ka san wanda ya zo yana wannan tambayoyi, ya tambaye musulunci, ya tambaye imani, ya tambaye kyautatawa da alamun tashi alkiyama? Qultu, dan Khattab sai ya ce nace Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa kada ya sani. Wannan na ga cikin ladabin karatu inji malamai, idan kana zaune tare da malaminka sai aka yi magana, to ka sanya shi gaba, ko da ka sani ko to ka bari yayi bayani, tai wata kila bayanin sai fitowa fili akan naka. Sai manzon Allah ya ce fa innahu Jibril, wancan waye kenan wanda ya zo ya tafi ko mala'ika Jibril ne, aminullahi ala wahayihi, wanda Allah ya aminta da shi akan wahayi, shine manzon Allah da Allah yake turuwa zuwa ga annaba ya karantar da su, kuma abokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai kaga mun karanta a cikin Lahazab a tafsirin shekarar ta gabata waccan cewa Annabi sallallahu alaihi yana zama da mala'ika Jibril, sannan kuma hatta wajen yaki fa yadda kaga manzon Allah zai rawani ya ɗauki takobi, haka mala'ika Jibril yake yin rawani ya ɗauki takobi. Ba ga shi gazotu Banu Qurayza ba, an dawo da gazotul Ahzab, an kare yaƙin Ahzab ba, an dawo gida, annabi har ya tube ya shiga cikin ɗakin Aisha radiyallahu anha, sai mala'ika Jibril ya zo da warware sa takobin sa, sai ce manzon Allah haka tube? Na ce manzon annabi ce ƙwarai da gaske. Sai ce Allah ya ce mu je kuma Banu Qurayza, aje zuwa wajen yaki. Aka sanya Bilal ya shela kawai kowa ya daura rawani sa, kowa ya ɗauki takobi, kawai ko huta ba su yi ba, aka kama hanya aka tafi zuwa jihadi. Yes, wallahi ba aban za ba, Allah ya ba su aljanna. Da gaske suka yi aikin Allah nan, da gaske suka yi. Allah ka ba mu ikon kwaikwayo da wannan sahabbai, kuma ka ba mu haƙuri da juriya akan bin tafarkin su. Sai ya ce fa innahu Jibrilu, malaika Jibril ne, atakum, ya zo muku, yuallimukum dinakum, dan ya karantar da ku addininku. Ya zo ne dan ya karantar da ku addininku ta hanyar as-su'al wal jawab, tambaya da amsa. Zamu gani me yasa malai suka ce me yasa aka yake sun response, ya tambaye manzon Allah, annabi ya bashi amsa. Suka ce li'annahu amkanu fi nafsi wa aqwa fi ta'thir. Ai tambaye da kaji aiwa malami ya fasa ya ba da amsa, ta fi tsayawa bis cikin kanka bisa da abu da littafi a makaratu. Ba ku lura ba? Kai tambaya a baka amsa yafi tsayawa, yafi tasiri ƙwarai da gaske a zuciyar mutum bisa da mi, bisa da abun da ya aka karanta masa na karatu. Sai fa'idodin hadisi. Min fawaid hadha alhadis, inji malumai, bayanin husnul khulqin nabi. Wannan hadisi na karantar da mu watan husnul khulqin nabi, kyakkyawan mu'amalar manzon Allah, dabi'un annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da kasancewar shi manzon Allah ne, duk da kasancewar shi annabin Allah ne, amma yana zaunawa tare da sahabbai ayi fira kamar da ya zo matsi, kamar yadda ya zo ko annabi sallallahu alaihi bai da girman kai. Daga cikin ɗabi'un da yake karantar da mu wannan hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai da girman kai, yana zama tare da wa? Tare da sahabbansa. Kuma a ina? A ƙasa manzon Allah yake zaunawa sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah a ƙasa yake zauna.
Ba wani sarki a duniya sarauta ta kai irin tawa, irin ta annabin Allah ko dan shi Allah wahayi yayin masa. Ba wani mai mulki a duniya da mulki sake nawa na manzon Allah, dan duk duniya na kiran sunan annabin Allah, kai kuma daga ƙasar ku ne kawai. Amma manzon Allah da sahabbansa yake zaunawa ƙasa ayi fira, kai bal hatta ku yanga take zawa ta kama hannun manzon Allah ta kai ta shiga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin misalin a cikin gida haka, saboda ya tatsa mata nono da hannunsa ne mai albarka. Kaga yana kanta da mu kyakkyawan ɗabi'a. In kana mai mulki ko kuma mai kuɗi a cikin al'umma ko mai wata matsayi na karatu da sauransu, to ana son ka zamanto mutawadi, mai kaskantar da kai. Mun karanta cewa idan kana son ka samu gurbi a zuci a wajen Allah subhanahu wataala, shine ka kaskanta da kanka, kame da kanka, kai ba kowa ba. To manzo Allah bai ɗauki kansa ba sama da kowa, shi yasa yake zama da sahabbai ana fira. Ina batun mun fahimta. Sannan kuma abu na biyu, ya halitta cikin fadar hadisi, ya halitta malam ya zo da ɗalibansa a dinga yin fira, ya halitta, yana halitta, sai dai in za a yi zama a dinga sanin zaman da za a yi a gaban malamai. Abu na gaba daga cikin waton fa'idar hadisi shine waton fa'idar ɗauko karatu, fa'ida ta wajen cewa mala'iku, afwan, mala'iku suna canza kawa. Cikin wannan hadisi za mu fahimci cewa mala'ika Jibril ya zo a siffarwa, a siffar mutum ko? Ashe mala'ika zai iya siffar ɗan annabi Adam ya fito, sai ya fito a siffar misalin, sai ya fito irin Malam Umar, sai ya zo kana ganin kamar Umar Umar ne, ashe mala'ika ne. Allah na ga damar ya turo mala'ika ya siffanta, a canza masa hai'a kawarsa, a canza masa kwar, sai ya zo a siffar mutum. Shi yasa walakanci bai da kyawu. Na sha faɗa cewa kaka kuskura ka walakantar da mutum, ta yi ba mutum ba ne Allah ya turo maka, mala'ika ne. Kaga mala'iku suna yi wa siffar mutum. To tambaya nan, wai shin mala'ika shine ke rikidewa ya zan mutum, ko kuma Allah ke bashi umarni? Ba shakka cewa umarnin Allah ne yake sanya ya rikide ya zo ya zamanto mutum. Kar mu manta da hadisin mutane guda uku, da mai kora, da kuturu, da mai kazuwa ko, wanda suka roki Allah, kuma Allah ya ba su, ya turo mutum mala'ika a siffar mutum. Da haka mala'ika yana siffar mutum. Shi yasa walakanci, 'yan uwa, idan mutum ya zo neman abu wajen ka baka da, ka bisa addu'a ta kirki, kai masa fatan alkhairi, Allah ya ba da gaba, banda watan gaya masa mummunar magana. Abu na gaba cewa rukunin musulunci guda biyar ne. An gina musulunci akan abubuwa guda biyar: shaida ba muta da gaskiya sai Allah da sauransu, wanda mun gansu. Sannan kuma watan da zakka da aikin hajji da azumta Ramadan suna ga cikin rukunan addinin musulunci. To sai wata qadiya, idan mutum ya ce ba zai sallah ba, idan mutum ya ce ba zai sallah ba, yana mujahadar ta, mai ce kawai sunan shi kafiri. To idan mutum ya ce ba zai hida zakka ba fa, idan mutum ya ce ba zai fida zakka ba, suka ce in ya tuba za a fida, za a kilga zakkar dukiyar a fida. Ko da mutum ne yake da 'ya'ya sai ya mutu bai fida zakka, kuma kowa ya san bai fida zakka, in ya mutu za a fida masa zakkar dukiyar abin da bai fida ba. Allah subhanahu wataala yana ta damu. To mutum ne kuma Allah ya bashi kuɗi bai ta aikin haji ba fa, Allah ya bashi damar ya je aikin haji bai je ba, ya tura wancan, ya tura wannan, amma shi ya ki zuwa. To in ya mutu za a yi mai aikin haji ba? Suka ce ba, Allah bai da buƙata, Allah bai da buƙata, tunda Allah ya baka damar yi baka yi ba, to shikenan, ba Allah bai da buƙatar watan wannan abun. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Na daga cikin fa'idar wannan hadisi har yau shine cewa komai da izinin Allah subhanahu wataala yake faruwa cikin imani kenan. Ba abin da yake wakana a duniya face ta mashi'atullahi subhanahu wataala, sai da izinin Allah subhanahu wataala. Cikin fa'idar hadisi na gaba cewa babu wanda ya san lokacin tashin alkiyama, ba wanda ya san radda za a yi tashin alkiyama. Kuma wannan hadisi yana karanta da mu cewa ashe akwai alamun alkiyama suke ta gudana cikin al'umma. Fal hadar, kowa yayi ƙoƙari ya tsorata ya gyara aikinsa kafin alkiyaman nan ta zo muna. Allah subhanahu wataala ya dacar da mu. Sai kuma wannan ƙarshen hadisin ko hadisi na uku za mu shiga tambihi akan wannan hadisin da muka karanta, hadisin Umar dan Khattab. Akwai bukatuwar fa'ida da za mu riƙe, kowa ya riƙe. Umar dan Khattab, Al-Hafiz Ibn Mulaffan rahimahullahu ta'ala yake cewa a cikin littafin sa Ilamu bi al-I'lam bi fawaid Umdat al-Ahkam, ya ce Umar dan Khattab ya rawaito hadisi 539. Umar dan Khattab, adadin hadisansa baki ɗaya, gaba ɗaya hadisan Umar dan Khattab hadisai ne guda 530 da nawa da tara, wanda ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim sun yi ittifaki akan hadisi 26. Al-Imam al-Bukhari cikin littafinsa ya kawo hadisin Umar dan Khattab hadisi 34, al-Imam Muslim hadisi 20 21. Al-hadithu thalithu, malati hadisi na uku, ana Abi Abdurrahman Abdullah bin Umar bin al-Khattab radiyallahu anhuma qala sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yaqulu بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. Wannan hadisi na cikin Sahih al-Bukhari hadisi na 8, Sahih Muslim hadisi na 16. Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda, sahabin Annabi ne, kuma dan Umar dan Khattab ne. Wannan Umar kin da muka kare hadisin sa, to shi Abdullahi dan ɗansa ne. Ya musulunta yana da wata shekara 5 ba a rayuwa, duka duka shekarunsa ba su wuce shekara 5 ba. Abdullahi dan Umar yana cikin yaran ƙanana suka fara musulunta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bal suka ce bai je yaƙin ba, ai yaƙin Badar da Uhud da shi, saboda lokacin Annabi ya ce yayi ƙarami, bai je ba wannan yaƙin. Amma an yi ghazwatu Khandaq da shi, ghazwatul Ahzab kenan, an yi futuhat tare da shi gaba ɗaya, duk yaƙin da aka je da shi aka tafiya. Sannan kuma ya rawaito hadisi 2630 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga bakin Annabi, sai da ya karanto hadisi 2630, hadisi 2630 wanda ya ce manzon Allah ya faɗa, shi kadai ya kawo wannan hadisin. Allah ya kara musu yarda. Sannan kuma mutum ne wanda yake mai ilimin gaske daga cikin malumai a cikin sahabbai, sannan kuma ga gudun duniya. Lokacin da Usman dan Affan Allah ya masa rasuwa, an so an shi khalifa, amma ya ce a'a, saboda gudun duniya. Mutum ne mai gudun duniya kware da gaske, yawa addinin musulunci hidima. Abdullahi dan Umar hatta Afirka wannan tamu sai da ya shigo wajen tallata addinin Allah, ya yi gwagwarmaya kware wajen mutane su fahimci addini. Ana kiran shi da Abi Abdurrahman, baban Abdurrahman, baban Abdurrahman, Abdullahi bin Umar bin Al-Khattab, Abdullahi dan Umar dan Khattab, Allah ya ƙara musu yarda. Idan ga an ce radiyallahu anhuma, to sahabin da shi da baban su dukkanin su menene? Sahabbai ne, dukkanin su sun ga manzon Allah, su rayuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce sami'tu rasulullah, ay sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya qulu, yana cewa buniyal islamu ala khamsin. Buniyal islam, malaman larabci, malaman nahwu suka ce kalmar buniya fi'ili madi ne mabniyun liman lam yuzkar fa'iluhu, ba a faɗi wanda ya aikin ba. Yanzu idan nace kataba qara'a Muhammadu darsa, Muhammadu ya karanta darasi, kun ga waye ya karanta darasi? Muhammadu shine CJ inji bature ko shine CJ. Amma idan nace quri'at darsu, an karanta darasi, waye ya karanta? Ban san wanda ya karatu ba. Sai aka ce mabniyun lil majhul. To a nan a hadisi ba a cewa mabniyun lil majhul ba, a Qur'ani sai a ce mabniyun liman lam yuzkar fa'ilu ko liman lam yusamma fa'iluhu. Waye yayi? Allah subhanahu wataala. A Qur'ani akwai wannan diyawa. Allah yake cewa wa khuliqal insanu da'ifa, an halicci mutun da rauni. Waye ya halicci mutun? Allah. Allah ce qutilal insanu ma akfarahu, an tsine Allah an ci mutun. Waye kai sa kafirci? Waye tsine masa? Allah. Idan wannan fi'ilin wanda ya gina musulunci shine Allah subhanahu wataala. Allah ya gina musulunci akan shika-shikai guda biyar, akan ginshike guda biyar. Wannan su ne ginshikai. Musulunci na da ginshiki guda biyar. Na farin, shahadati Allah ilaha illallah. Wajen karanta wannan karatun kana ga cewa shahadatu Allah ilaha illallah kuma shahadati Allah ilaha illallah, ko ka sa kasara ko ka sa dhamma. To miye babanci? Idan ka ce shahadatu Allah ilaha illallah, ka sanya shi mabniyun ala mabniyun ne ala annahu khabarun li mubtada mahzufin, kamar hiya shahadatu sai zamanto hiya mubtada, shahadatu kuma sai zamanto khabarun marfu, mubtada wal khabar. Ina ba ta mun fahimta. Amma idan ka ce shahadatu Allah ilaha illallah, ka gina shi ala annahu badal min qawlihi khams, badali ne, badal ne.
Akwai abin da ake cewa tabi'i cikin at-tawabi, badal karatun badal, badal akin al-kull min al-ba'd, ko kuma badal al-ba'd min al-kull, afwan, a cikin nahwu was-sarf. To sai ce shahadatu an la ilaha illallah, ka sheda ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ba wanda ya cancanta ka bautawa da gaskiya sai Allah, shine kawai ya kamata ka bauta ba, kada ka bauta ma kowa. Kuma bauta wa Allah cikin ababe guda nawa muka ce? Cikin abu guda uku: cikin uluhiyyar Allah subhanahu wataala, cikin rububiyyar Allah subhanahu wataala, kuma cikin asma'u wa sifat kinwa cikin Allah subhanahu wataala. A uluhiyyarsa ke cewa Allah subhanahu wataala shine wanda yake ya maka ji. Kaga yanzu duk duniya ban sani ba, akwai doctor kin da ya sai sanya mutun ji? Akwai? Babu. Akwai wanda ya sai saya mutun idanu? Babu. Akwai doctor kin da ya isa ya maido mutun hannu ko kafa? Babu. Bal ma sai dai aikin shi kawai ya cire, kan cirewa sun iya yi, amma mayarwa ko ba su iya ba ko? Wannan aiki ne nawa? Na Allah subhanahu wataala. Kuma ka dibi duk duniya babu doctor kin da yake iya sanya maka gani, ka dinga gani kana bambanta tsakanin wannan ja ne wannan. Kasan akwai wanda fa idan Allah ya tashi kawo matsala a rayuwa, sai Allah ya cire masa kular kin idanu, sai ya daina bambanta kular shi duka, komai kular ɗaya ne gunsa, bai bambanta tsakanin fari da ja da tsanwa da wace ce, bai bambanta launi, kular kin ne bai san su ba. Haka in Allah ya tashi kawo mutum a jarrabe sa, sai kaga bakinsa an cire masa jijiyar da take bambanta ɗanɗano, bai gane zaƙi, bai gane ɗaci, bai gane bauri, kawai shi da haka ɗaya yake ci. Ko kuma a canza masa oxygen kin sheda wajen sheda, ya kasa bambanta abu mai ƙanshi da abu mai wari. Ana iya samun wannan ko? To akwai wanda sai mai do maka su duka wannan abun wanda babu wanda ke su sewa sai Allah subhanahu wataala. Allah mun gode maka. Kuma ka dibi wannan har kyauta Allah ya makowa shi, wallahi wallahi kyauta Allah ya makowa. Malamar ba wanda ya ba Allah kuɗi da Allah ya masa idanu, babu ba akwai. Dukkanin muna da cikin ni'imar Allah kyauta. Ba wanda ya ba Allah kuɗi da Allah ya masa da kunne kyauta. Allah mun gode, Allah ya maka hannu har ta yi kundo kake zuwa da su. Ka nema ce Allah ya maka a rayuwa. Kuma ba don wannan aka yi su ba, an Allah ya maka kafafu, ka tashi ka je kasuwa, ka je ina ne, har ka je wajen karuwanci da tunanin da Allah ya maka, zaka wa Allah bayani. To kada ta Allah a cikin mi, cikin uluhiyarsa, cewa kuma shi Allah shine wanda yake halittawa, wanda yake arzitawa. In ka samu Allah ne, in ka rasa Allah ne, kuma ba wanda ya kamata abotawa da gaskiya sai Allah. Bai kamata ka nemi taimakon kowa ba cikin abin da babu wanda yake yi sai wa, sai Allah subhanahu wataala. Yanzu duk duniya akwai wanda ke ba mutum kuɗi ya sai ya maka yayi ka mai kuɗi? Babu shi, sai Allah ya ga dama. Wallahi wallahi alazim akwai mutane biliyukan mutane da aka so su yi kuɗi amma da Allah bai kaddara ba su yi ba. Akwai mutanen da an so su yi mulki amma da Allah bai kaddara su yi ba, har yanzu suna ta wahala ba su yi, ba su samu ba. Waye yake bayarwa? Inda bokaye da malaman tsiba suna ba da mulki, da tuni wasu sun wuce zamantowa jagorori a duniyar nan. An tai musu alƙawla, an ƙare, an ƙare, an ƙare, ashe ba ƙare ba, saboda gun Allah ba ta ƙare ba. Gun ka ta ƙare, amma gun Allah ba ta ƙare ba. To ka yarda cewa babu wanda ke ba da mulki sai Allah. In ka samu Allah ne, in ka rasa Allah ne. Arziki ba wanda ke bayarwa sai Allah. In ka samu Allah ne, in ka talauta Allah ne. Aihuwa ba wanda ke bayarwa sai wa? Sai Allah. Ba a neman ta gun kowa sai magani ne wannan ka ya Allah ya da nemi magani, amma ka dogara cewa wani zai iya baka haihuwa, wannan ka kafirta kawai, ka daga cikin da'irar ta addini. Allah ya kawo mana sauƙi. Kaga kuma har yanzu kasuwan nan bokaye suna ci, kasuwan nan bokaye kamar kana ganin kamar an fahimci musulunci, har yanzu ana tsiba ƙasar nan wallahi, har yanzu ana shuka sharri, har yanzu ana shuka sharri. Kasuwanci na bokanci ci gaba ɗaya yake ta yanzu ma an zamunar da abun. Yanzu kawai da a zamanance ake bokanci, ba irin wancan ba ne na da mutum yanzu na ta fama da allo cikin zaure. Yanzu ina an kare. Kaga mutum cikin manyan mota, babban gida, kuma boka ne. Allah ya akwai su diyawa Malam Umar. Kaga mutum da jibgegiyar mota, kana ganin shi kamar mutumin girki, ashe dan iska ne. To akwai dan iska kamar boka? Kaɗan daga cikin bokaye ne ba sa zina da matan mutane. Kaɗan daga cikin bokaye, in ba a samu cikin kashi 100, kashi 80 da 19, ba zan ce kashi 100 ba, amma kashi 90 da kashi 1, shi ma da in ana iya samun wai 0.00 haka, da ana iya samun 0.00 Amma galiban yana da wuya a sa malamin tsibu face dan iska mazinaci ne. Wallahi alazim. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. To don haka ka shaida babu mota da gaskiya sai Allah. Shi Allah shi zaka bauta ma, ka nemi taimako wajensa. In ka neman kasuwanci ya kiya maka, ka gaya wa Allah, shi Allah shi ke bayarwa. In bashi ya maka yawa, ka gaya wa Allah, shi ke dokewa. In rashin lafiya ne, shi Allah shi ke sanyawa kuma shi ke dokewa. Zuwa likita, al-akhdhu bil asbab la yunafi at-tauhid. Dan ka zo da bai cewa baka da tauhidi. To kuma sai nabi wa iqamis salati, tsaye da sallah. Mutun ya tsaye da sallah. Mun yi bayanin sallah jiya. Wa ita zakati, bayar da zakka. Ba da zakka kuma shine mutun ya fidda abunda nisabin dukiyarsa, in sun kai adadin abun da ya kamata a fidda ma zakka, sai ya fidda. Kuma wani abin ban mamaki, a zamanin Annabi fa ita zakkan nan fa ba kowa ba ke incin ya sarrafa ta, a'a, akwai abin da ake cewa baitul mal, baitul malin musulmi, wanda ake tattara kuɗi a haɗe don taimakawa wanda suke gajiyayyu. Ina ba ta mun fahimta. Wanda idan baka da abinci a gidanka, ba sai ka zo kai bara ba, baitul mal ake doka ana ci da mutum, ana baka wannan abincin. Duk da musulunci bai karantar da bara ba. To ana tattara zakka ne wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a kawo manzon Allah ita, shi kuma sai ya raba wanda suke mabukata. Mutum guda takwas ne Allah ya ce a baiwa zakka. Mutum guda nawa? Guda takwas cikin Qur'ani. Innamas sadaqati lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubihim wa fir riqabi wal ghamirin wa fi sabilillah. Su ne wanda ake baiwa zakka. Al fuqara, talakawa, wanda abinci da zai ci yau bai da shi. Yanzu sai kaga abin da ke bani mamaki, sai ga mutum da kuɗi, makocinsa ya aka kalga gida 10 tsakanin shi da shi, gida 10 tsakanin shi da makocinsa, ya san talaka ne, sai ya fita ya je ya wahala ya nemo ya ci, amma sai ya tashi fita zakka, sai ya tura masa jika 5 ko ya tura ƙauyensu. Ana yin wannan. Ba fa in ƙauyen ka ba Allah ya ce ka tura. Akwai alhazai diwa garin nan, su ƙauyen su ke tura zakka. Kuskure ne, a inda kake nan ake raba zakkan nan. Su mutanen ƙauyen ku Allah ya dora maka ka kula da su ne, ba zakka ba za ka ba su fa. Talakan da yake kusa gare ka, abin yana bani mamaki wallahi malama. Kaga ana taraba zakka, wallahi akwai wani na ga wanda shi jika jika na. Jika jika, billahi. Ai sai an yi zama gaskiya, ya kamata a tara musu malamai. Kuma ka san wani abu, malamai ba su ta kai wa'azin zakka ba garin ba san ko me yasa ba. Ta yi kudushin kada a ce suna so a dinga ba su zakkan ne ko me ba, wallahu a'lam. Eh, ba cika wa'azin. Ni da gaskiya tun da nake ban taɓa huɗu ba kan sai da zakka, ban taɓa ba. Ni da ban taɓa ba fita, eh. Ba karatun zakka ko? To ya kuma muna wa malamai da siyasa shi tsoron Allah. Idan mai hawa minbari yana huɗu ba, to a dinga ware lokaci ana gaya wa masu kuɗi gaskiya, a gaya musu waye kamata a baiwa zakka, kuma ya ake fidda ta. Ya ake, na farko ya ake fidda zakkar, har fidda ta wani ba su suna ta yi ne akan jahilci. Allah ya akwai wasu yan uwa gaskiya suna ƙoƙari, suka tashi fidda zakka suna kiran malamai su tambaye su ya ake yi, ya ake yi. Wallahi akwai da yawa daga cikin mutane suna bincike akai, amma kuma galiban wasu mafiya yawan mutanen ba su yin tambaya ba. To na haron talakawa a ji tsoron Allah, zakat jika jika a daina ta dan Allah. Abinda yasa Allah ya wajabta yin zakka fa, ji malamai, saboda a rage talauci a cikin al'umma. Saboda a rage, dan Allah wanda ka baiwa jika 5 kana so ya ci gaba dan Allah. To jika 5 wani koci fa na gidan shi ba ta yi, billahi ladi wani koci fa na gidan shi ba ta yi mai jika 5. Ita dai kai la ya mutu fiha wala ya haya, baka rayu kai baka mutu ba. Kada a ce ba baka, kuma kada a ce ka abun nan. To da kai in za a ba mutun zakka, akwai bayan Allah da wallahi na so su gare su tashi zakka suna ba da abun mai kaburi, kuma ana dibin wanda misalin cikin famikin akwai ɗan kasuwa, ƙananan ƴan kasuwa, kullum ana kawo maka sharshi. To sai ka dibi wanda ya yake kasuwanci, ya fahimci yadda ake kasuwanci, sai ka ƙara mai ƙari zakata, sai ka bashi, sai ya kahu. In ya kahu kaga ya rage maka wasu sharshi. Kaga yanzu kenan baɗi ba wasu mutanen ba sai sun zo gunka ba, zai dinga kula da su. Amma ka riƙe kam kawai ka tai mutane jika biyar biyar, ala jika goma goma, kawai kwana biyu ya ce ya kuma gobe shi dawo, abun bai ba. Hikimar yin zakkan saboda Allah ya ɗauke talauci a cikin al'umma, talauci a cikin al'umma. Allah ya dace da mu. Ba dole ba sai ka yi jika biyar biyar, sai ka ji mutum in ka haɗa zakkan misalin miliyan 100, misalin miliyan 100, Sai ka dibi mutum 10 kai musu miliyan 10 10. Ya halitta kawai su jaja a ji a ta kasuwanci. Kana ganin dole aka ba miliyan 10 kasuwanci, wanda ba zai da zakka ba dan Allah. Shi ma in ya taimaka ma wani bai fiddawa. Eh, da ta zantan kakin ajima lokacin yami sai ga cikin al'umma talauci yana ta ƙara ragewa. Amma an gama mutum da shikabiya da shugaban shinkawa kwana biya ta iya kuma ya koma maula, abin bai yi ba. Allah ya dacar da mu. Haka muna wa malamai nasiha su ji tsoron Allah, su dinga wa'azin hidda zakka, a dinga gawa masu kuɗi yadda ake yin zakka. Allah ya taimake mu. Eh, kuma in son samu ya kamata a samu wurin da ake tara zakkar, su ya kamata a taimakawa. Na farko talakawa, miskinai, masu aiki da wannan dukiyar zakar, wanda kake yake ƙarƙashin ka a shago, wanda yake ba ɗanka ba ne. In ɗanka ne bai da zakka a kanka, bai da zakka. Amma ɗan mutane ne ka ja shi ka sa shi cikin dukiya, in ka fi da zakka zaka bashi wannan, saboda dukiyar ba tashi bace, albashi kake ba sa, kasuwancin kuke albashi kake ba sa, da haka zaka bashi wannan zakka. Da kuma wanda shi daman kullun ya gama da kai, alhaji muna jira ne, alhaji har yanzu ba fara ba, to irin wayannan sai a dinga ba su. Kasa akwai su, akwai wanda wallahi ya fara kai kawo ne kan shago, ya fara kai kawo kan shago, musamman in lokaci har yanzu dai shina jira. To irin wannan sai a ba su a wuce wurin. Wal mu'allafatu qulubihim wa fir riqabi, da wanda kuma yake bawa, wal ghamirin, da wanda kuma bashi yayi masa yawa an kashi gidan kwaso an like sa. Kaga ya kamata alhazai su waye, su waye. Kana kasuwanci da mutum ya ɗauke kaya gun ka bashi, ko kuma ka zo gun dan ƙaramin dan kasuwa mai shago irin mai sai da abinci, ka ci a hidomin ka ye suwa suka zo suka ci bashin abinci, wanda kawai abinci misali abinci ne suka doka suka ci dan ci da iyalinsu, sai a yi maka lisa ka ce gaba ɗaya an biya musu, kawai a goge wannan bashi, ka kira ya kira su yi musu bayani. Kaga wannan aikin alkhairi ne. Wal ghamirina wa fi sabilillah, Allah ya dace da mu. Da haka wal hajji, da kuma aikin haji. Wannan ƙarshen hadisin kenan. Fawaid da mun riga mun yi bayanan su a cikin wancan hadisin. Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a karatun da muka yi, kurakurai kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Muna tawassul da wannan karatu, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya muna. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya ƙara wannan garin namu albarka, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya tsare mu da tsare wasa jagororin mu, Allah ya ƙara ɗora su akan tafarkin Annabi Muhammad. Muna musu addu'a ta alkhairi, Allah ya ƙara ganar da su. Masu kuɗin mu Allah ya gane da su yadda ake hidda zakka su dinga fitar da Allah ya ce. Kuma Allah subhanahu wataala ya baiwa malumai ikon faɗin gaskiya a cikin al'umma. Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a rayuwarmu, ya sanya albarka a karatunmu, ya sanya albarka a kasuwancinmu, ya sanya albarka a zuriyarmu, ya sanya albarka a dukkanin rayuwarmu baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.